Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Rundunar sojin Najeriya ta sake musanta jita-jitar shigowar sojin Faransa cikin ƙasar bayan wani faifan bidiyo da ya yamutsa hazo. Masar na shirin karɓar bakoncin taron ƙasashen D8 a wani yanayi da wakilcin Iran zai taka kafa ƙasar ziyarar farko cikin fiye da shekaru 10. Wasu alkalima sun nuna yadda cutar malaria ta harbi mutanen da yawansu ya kai miliyan 263 a sassan duniya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shedkwatar rundunar sojin Najeriya mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin arewa maso gabashin ƙasar ta musanta jita-jitar da ke cewa sojin Faransa sun fara shigowa ƙasar a wani yanayi da ake fargabar ƙasar da Turai ta kafa sansanin sojinta a cikin Najeriya bayan kuma bayan da ta samu a Sahel. Batun da tuni Paris ta musanta ta bakin ofishin jakadancinta da ke cewa babu wannan shiri tsakanin ƙasashen biyu da ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa a baya-bayan nan. Su dai fitar wani bidiyo da ke nuna sojoji farar fata ya tayar da hankalin jama'ar Najeriya, batun da ya sanya rundunar sojin ƙasar ƙarin haske. Dangane da wannan kuma wakilin Binyamin Yusuf ya haɗa mana rahoto.
Wani saƙon faifan bidiyo da ya kara da kafafen sada zumunta da ya nuna wani babban sojan Najeriya tare da wani sojan ƙasar waje da ake cewa wani sansanin ƙasar Faransa ne da ta kafa a jihar Borno, lamarin ya yamutsa hazo tsakanin 'yan Najeriya. To sai dai rundunar sojan Najeriya ta fitar da wata sanarwa ta hannun daraktan yaɗa labaran ta Reuben Kumangiya, ta musanta wannan ikirari tare da ba da tabbacin cewa babu sansanin sojojin wata ƙasa a wannan yankin. To koya masana tsaro ke kallon wannan yanayi? Malam Mustapha Umar wani masanin tsaro ne a Najeriya.
Ya kamata mutane su kiyaye da yada abin da bai inganta ba kuma ba gaskiya ba ne, saboda irin wannan abin zai kawo mutane su fushi su daina ba wa ma'aikata sojoji irin bayanan sirri, kuma bayan wannan kuma zai kawo rashin jijituwa tsakanin Najeriya da Faransa.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar Malam Abubakar Sadiq na ganin bai kamata mutane su kiya da irin waɗannan labaran da ba su da tushe balle makama.
Wannan magana na jita-jita jita wannan, mu gaskiya ba ma jin daɗin shi. Mutum zai faɗi alheri, ya faɗi alheri. Ina jan kunnen mutane su tabbatar abin da suka gani shi za su faɗa, abin da ba su gani ba kar su faɗa.
Amma Malam Muhammad Abba, wani mazaunin Maiduguri, na kira ga hukumomin tsaro da su zama masu faɗar gaskiya.
Mana da kyau gwamnati ta fita ta yi bayani akan cewa a'a, sojojin Faransa ne suka zo, a'a, me yake faruwa ne, sojojin ina ne, mutane su sani, ko kuma suna da shirin zuwa a gaya mana mu san meye ne. Ba mu da tabbas, amma muna so da Allah fita amma mutane bayani.
Wannan labari na yau wanzuwar sojojin Faransa a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, ya yamutsa hazo duk da musanta labarin da rundunar soja suka yi, inda wasu ke ganin kamar akwai rufa-rufa a ciki. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Bankin Duniya ya ce yana shirye-shiryen sake damƙa wa Najeriya bashin dala biliyan 1 da miliyan 605 cikin shekara mai kamawa. Lamunin da bankin ke cewa zai bayar da su a rukunai uku don farfaɗo da ƙasar daga koma bayan da tattalin arzikinta ke fuskanta. Jamhuriyar Nijar ta gudanar da bukukuwan cika shekaru 66 da samun 'yanci, kuma karo na biyu ƙarƙashin sabon jagorancin sojojin da suka hamɓarar da mulkin farar hula a ƙasar ta yankin Sahel. Da na dai jagoran mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani ya gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasa, jawabin da ya taɓo nasarori da kuma yunkurin da gwamnatin ke yi wajen daidaita lamura a ƙasar baya ga batun alaƙar ta da ƙasashen ECOWAS. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta buƙaci kamar da ta gaggauta janye dakatarwar da ta yi wa fitacciyar ƙungiyar nan mai rajin kare haƙƙin jama'a da ake kira RADAC, wadda ministan ƙasar Paul Atanga Nji ya dakatar tun ranar 5 ga watan nan. Sai dai Human Rights Watch ta ce bisa dukkanin hujjoji da ministan ke da su, RADAC bata karya kowace irin doka da ta cancanci dakatarwa ba, walau ƙarƙashin dokokin ƙasar ta Kamaru ko kuma dokokin ƙasa da ƙasa. Rundunar sojin Mali ta sanar da kame wani babban jagoran ƙungiyar IS reshen yankin Sahel bayan wani hari da ta kai kan mayaƙan da ta yi nasarar kashe da dama daga cikinsa a yankin gabashin ƙasar. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin sanarwa da rundunar sojin Mali ta fitar, ta ce rundunonin da ke aiki a yankin Menaka da ke gabacin ƙasar sun kama Hamed Agdita, babban shugaban ƙungiyar. Sojojin ƙasar ta Mali sun gabatar da shi a matsayin mai alhaki kan ɗimbin zalunci da cin zarafi iri-iri kan fararen hula da ba su shi ba su gani ba, da kuma ɗaukar nauyin kai hare-hare kan sojojin Mali. Rundunar ta kuma nuna cewa ayyukan da aka gudanar a ranar Lahadin makon da ya gabata sun ba da damar kashe mayaƙan ƙungiyar masu ikirarin jihadi na Ƙungiyar AEJS da dama, tare da kwato tarin makamai na yaƙi, ciki har da na'urori masu fashewa da dama. Tun a shekara ta 2012 ne ƙasar Mali ke fama da hare-haren ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS a batutuwa da suka shibanci cin zarafin al'umma. A wannan lokaci da dakarun Mali ke samun nasarori, wasu daga cikin ƙungiyoyi kama daga ciki da wajen ƙasar na yi wa sojojin kallon waɗanda ke cin zarafin bil'adama, tare da goyon bayan sojoji na haya na ƙungiyar Wagner daga ƙasar Rasha.
To masu ruwa da tsaki a Alkahira, babban birnin Masar, na ci gaba da shirye-shiryen buɗe babban taron ƙungiyar D8, haɗakar da ta ƙunshi ƙasashe masu tasowa daga nahiyoyi daban-daban guda takwas masu ƙarfin tattalin arziki, a wani yanayi da shugaba Mas'ud na Iran ke shirin halartar wannan taro, karan farko da wani shugaba daga Tehran ke sa kafa a Masar cikin fiye da shekaru 10. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A gobe Alhamis za a fara taron ƙasashen na D8 da suka hada da Iran, Turkiyya, Pakistan, Bangladesh, Indonesia, Najeriya da Malaysia, sai kuma Masar mai masaukin baki. Batun da taron zai mayar da hankali a kai shine haɗa gwiwa tsakanin ƙasashen 'yan takwas wajen bunƙasa tattalin arzikinsu ta hanyar ƙulla yarjejeniyoyin ƙarfafa masana'antu gami da samar da sabbi da kuma inganta ayyukan noma da dangoginsa. Wata ƙididdiga ta nuna cewar ƙasashen takwas da suka kafa ƙungiyar ta D8 cikin shekarar 1997 a birnin Santambul na da ƙarfin tattalin arzikin da ya kai kimanin dala tiriliyan 5.
Tanga sheka Nura, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce yanzu haka akwai tarin mata a yankin kudancin Kordofan da ke ci gaba da fuskantar cin zarafi ta hanyar faɗi ba ƙaƙƙautawa, yadda wasunsu ake tsare da su a matsayin bayi suke kuma ci gaba da fuskantar makamancin cin zarafin, zargin da kai tsaye ƙungiyar ke tuhumar mayaƙan RSF da ɓangarorin ƙungiyoyi masu riƙe da makamai da aikatawa a ƙasar ta Sudan, wadda ke fama da yaƙin kusan shekaru 2. An ci gaba da gwabza faɗa a rana ta uku da faro wani sabon rikici tsakanin sojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da mayaƙan M23 masu samun goyon bayan Rwanda, a wani yanayi da bayanai ke cewa mayaƙan yanzu haka sun sake ƙwace iko da garin Metembe a arewacin lardin Kivu, yanda suke ci gaba da kutsa kai cikin ƙasar. Fada ya sake barkewa ne kwana guda bayan dakatar tattaunawa tsakanin Congo da Rwanda a Lahadin da ta gabata. Tattaunawar da Angola ke jagoranta don sasanta sabanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa har yanzu cutar malaria ko kuma zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da illa a wasu ƙasashen duniya, sakamakon alƙalman da ta gabatar wanda ya nuna cewa akalla mutane miliyan 263 suka harbu da cutar a shekarar 2023, yayin da 597 suka wato rasa rayukansu. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Sanarwar da ƙungiyar kawancen Gavi da ke yaƙi da cutuka ta gabatar ya ce alƙalaman Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewar an samu karuwar akalla mutane miliyan 11 da suka harbu da cutar daga cikin adadin da aka samu a shekarar 2022, yayin da adadin waɗanda suka mutu kuma ke kankankan a tsakanin shekarun biyu. Wani abin tada hankali dai shine yadda akasarin waɗanda suka mutu, waɗanda yawansu ya kai kashi 95 na alƙalaman da aka gabatar, ya nuna cewar daga Afirka suka fito, abin da ya sa shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Ghebreyesus ya yi kiran ɗaukar matakin gaggawa domin tunkarar matsalar. Ghebreyesus ya ce babu dalilin da zai sa wani mutum ya mutu sakamakon wannan cuta wadda ke ci gaba da illa da kuma kassar jama'a a yankin Afirka, musamman ma mata masu juna biyu da kuma ƙananan yara. Shugaban hukumar lafiyan ya ce ya zuwa watan Nuwamban da ya gabata an tabbatar da cewar ƙasashen duniya 44 sun yi nasarar kawar da cutar malaria baki ɗaya daga cikinsu, yayin da wasu kuma ke ci gaba da ɗaukar matakan cimma irin wannan nasarar.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana yiwuwar akalla 'yan Siriya miliyan 1 su koma gida cikin watanni 6 na farkon shekarar 2025 bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad da ya dakatar da yaƙin tsawon shekaru da ƙasar ke fama da shi. Wasu bayanai sun ce yanzu haka ƙungiyar tsaro ta NATO ta karɓi ragamar aikin wadata Ukraine da makamai a yaƙin da take da Rasha, a wani yunkuri na ganin yaƙin ya ci gaba, saboda fargaban matakin da zababben shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ka iya ɗauka game da wannan rikici. To a Najeriya, hukumar da ke kula da al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNESCO ce ta damƙa wa ƙasar takardar shaidar sanya bikin hawan daba na Kano cikin manyan al'adu.
Duniya masu matuƙar tasiri. Jim kaɗan bayan kammala miƙa shaidar tattaunawar wakilinmu a Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, da ministan al'adu ta Najeriya kan tasirin da wannan wato kyauta ko kuma karramawa za ta yi wa Najeriya, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Hawan sallah al'ada ce wanda mu a arewacin Najeriya muka ɗauka cikin al'adarmu a mutanenmu. I think hawan sallah akwai sa ba a Kano ba, akwai da yawa a su Katsina, a wajaje da yawa. Amma ƙungiyar UNESCO ta ɗauka hawan sallan Kano da bala'in mahimmanci cikin tarihin duniya a Najeriya. So abu ne na farin ciki saboda yanzu duk duniya za su ga al'adarmu, abu ne na farin ciki a wajenmu na Najeriya saboda ya nuna yanda muka daraja namu al'ada, kuma yanzu duniya ma ta daraja wannan al'ada. Ta dalilin haka yanzu kila wasu za su zo su ga Najeriya, za su zo su ga yadda ake hawan sallan nan. So godiyan Allah muke wanda UNESCO ta kalla, kuma ina ga yayi daidai, mun cancanta ɗin hawan sallan mu ya zama cikin tarihin duniya.
Za mu iya cewa akwai wani alfanu ne da wannan ke da shi ga tattalin arzikin Najeriya?
Ta wannan hanya yanzu duniya za ta ga al'adar mu, kila ta wannan hanyar wasu za su so su zo Najeriya ko su ga yadda tarihin nan yake. Kuma in sun zo Najeriya abu ne wanda zai taimaka economy ɗin ƙasa. Kuma wannan tun da yanzu UNESCO ta ɗauke ta a kamar tarihin duniya gaba ɗaya, zai taimaki Najeriya ta sai da nata al'ada a duniya gaba ɗaya. So abu ne na farin ciki saboda yanzu duk inda ka je a duniya in ka yi maganan daba yanzu za a fara sanin ta, za a fara sanin ta. So wannan al'adar tamu da wannan tarihin namu abu ne na farin ciki, kuma abu ne wanda zai zama abin sha'awa a gare wanda ma ba su san Najeriya ba. Kuma yadda na faɗi, ta hanyar nan ne yanzu wani zai so ya zo Najeriya, ta hanyar nan ne wani zai so ya shi ma ya yi kamar investing a cikin namu ƙasan.
Akwai wasu al'adu da za ki so nan gaba su ma su biyo ba su samu wannan karramawar da
Ƙwarai da gaske, saboda Najeriya ƙasa ce mai al'ada daban-daban. Wajen al'adar mu wajen 240. Kuma kowace al'ada, kowane yare, dai tribe a Najeriya yana da nashi amfanin, yana da nashi abin sha'awa. So ta wannan hanyar yanzu za mu yi aiki da ita Ambassador Hajja Sani da take can UNESCO, da take representing ɗinmu a UNESCO, mu ga ta hanyar da za mu duba al'adun wasu ƙasa, wasu garurruka, sai mu ga yadda za mu iya saida shi a UNESCO ɗin, su ma su ɗauka wa'annan al'adun ya zama cikin tarihin duniya. Muna da wannan shirin. Shi kuma dama shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu shi ma ya ce yana son ya ga mun ɗauka al'ada mu da yawa mun saida su a UNESCO saboda su ma su ɗauke shi ya zama tarihin duniya gaba ɗaya.
To daga ƙarshe akwai wani kira da zaki ga gwamnatocin jihohi domin su ma su ƙara mai da hankali ga al'adun jihohi su don ƙara fitarwa don duniya ta gani?
Eh, yanzu dama akwai shirin da za mu yi da kowane jiha. A wancan satin da ya wuce na je NEC Executive Council meeting. Na haɗu da gwamnoni gaba ɗaya. So mun yi maganan yadda za mu je daga ministry ɗinmu.